Ɗin nan zai shigo.
Wato jama'a, tun shekaran jiya ake target ɗina da wasu bidiyoyi da kuma yi mun magana ta WhatsApp. Tun ma ban yi niyyar fitowa in yi magana ba, na ga ya kamata in fito in yi magana saboda wani audio da wasu bidiyoyi da suka dinga fitowa. Wannan sarkin yaƙin da yake cewa shi sarkin yaƙi ne, ya danganta kansa da mu, ya ce ma wai zai siye mu, a ba da kuɗi za a siye mu, za mu zo mu ci gaba da tafiyar Baba Bazoum. Da na saurara ka sai na yi shiru. To amma yadda na ga mutane masu kima da daraja suna ta mun magana, Ali gashi fa ya kama sunan ku kaza kaza, ku fito ku barranta kansa da shi. To ina so in gaya muku cewa mu a yanzu a yanda nake, ni a yanda nake, don kun gani da mutum ko kuma kun ga hotona da mutum ko kuma kun ga mun zauna da mutum, ba fa shi yake nuna cewa wannan abokina ba ne kud da kud, ba shi yake nuna wannan ba. Mu da Allah ya wa ɗaukaka a yanzu, ba wai fariya zami ko mu ji da kai ba. Akwai wanda idan ya ganka zai so ya halaka da kai ne, wani ma a yi hoto da kai idan ya je gaba ya ce ina alaka da wani, ai wani abokina ne. Wani ma zai yi ƙoƙari ya yi mu'amala da kai ko kuma ya yi bidiyo da kai ko kuma ya shiga gindinka domin mi? Domin ya samu wani aibu naka ya bata maka suna. Daman kiyayya ce da bakin ciki ta zo tare da su. Shi yasa ni yanzu dan mutum ya ce ai wani abokina ne ko kuma ai ina zama da wani, ina hira da wani, mu fa yan adam ne. Dole ne za mu yi rayuwa da 'yan adam 'yan uwanmu, dole ne, kuma dole ne mu shiga mutane. Ba wasu ƙabilu ba ne daban, mutane ne irin mutane, ba inda ya kamata mu yi rayuwa irin na mutane. To saboda haka ba shi ne yake nuna cewa wai wani abokin wani ba ne kud da kud, wani abokin wani ba ne kud da kud, ba shi yake nunawa ba. Muna da abokanai dai wanda muka tantance su, wanda duniya wanda su kansu san da cewa abokanai ne na harjini. Akwai kuma waɗanda za su so su shiga gindinka ne domin mi? Domin su bata maka suna, ko kuma domin su ga wani aibu naka, ko kuma domin su dangantaka da kai don su samu wata ɗaukaka ko kuma wata biyan buƙata ta su. To na zo ne na yi magana akan wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah da yanzu daga fitowar shi fa dududu da sa sunansa da sarkin yaƙin Baba Cani fa shekara ɗaya ne, shekara ɗaya ne. Ni kuma a yanzu ba wai fariya zan yi ba, ba kuma ji da kaina zan yi ba. Ni ne mutum na farko kama daga Nijar har Najeriya, kama daga 'yan TikToker na Nijar da Najeriya ga baki ɗaya, shekara 3 da ta wuce zuwa shekara 4, babu wanda aka ɗauki bidiyonsa aka je aka kai Télé Sahel na Nijar ga baki ɗaya aka saka ga baki ɗaya. Ba fariya zan yi ba, Nijar da Najeriya ga baki ɗaya babu wanda aka ɗauki bidiyonsa aka kai Télé Sahel na Nijar ga baki ɗaya aka buga shi duniya ta gani. Ali Suwaga ne. Ina alfaharin da cewa ni ne ɗan TikToker guda ɗaya wanda shugaban ƙasa Baba Cani ya sa aka kira ni, mun kai minti 5 muna tattaunawa da shi saboda irin ƙarin bayani da kuma gaskata shi da na yi a kan yankinmu, yankin tafkin Chadi, da ya fito yi bayani. Shekara 4 nake gaya muku ba yanzu, shekara 4. To ya jama'a, tun wannan lokacin ku kun san cewa in bi ne mu bi kuɗi, babu irin wanda ba sa bi mu, kama daga Nijar da Najeriya. Ka zo a yi tafiya, wasu ma su ce ga ɗan siyasa ne, wasu ce kaza, wasu ce kaza, amma ban taɓa kallon mutum ba. Ba zan ce ba na buƙatar taimako ba, amma ta ya taimakon zai zo? Zai ɓata mun suna ne ko kuma za a siye ni ne? A'a, idan mutum ya ga dama yayi wannan wala halba, amma mutum ya ce wai zai siyi Ali Suwaga saboda kuɗi, ku kanku 'yan Nijar ya kamata ku zama shaida. Kuma sannan ni fa gwagwarmaya fa ba fa ina yin ta ne wai dan ka san ni ba, ba kuma ina yi ne wai dan ka taimaka min ba, ba kuma ina yi ne wai kawai dan su wani su ce ai na burge su, a kaza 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 kaza. Wallahi ni ina yi dan Allah ne. Kai da kake ganin cewa na burge ka, wallahi idan aka yi wani abin rashin gaskiya a ƙasar ka, zan iya fitowa in ce an yi abin rashin gaskiya, ban yadda ba, dole ne a gyara. Kai da kake ganin cewa kuma bana yaban ka, bana son ka, yau idan ka gyara hanyar ka, zan iya fitowa in ce wani sun gyara, saboda haka muna musu addu'an Allah ya gyara su. Babu wani kuɗi ko wani abu da ya sai siye ni, babu. Saboda haka ku yanzu idan za ku duba ma a duk duniyar TikToker ga baki ɗaya na Afirka, ba zan ce muku na duniya ba, na Afirka ga baki ɗaya, wallahi babu wanda ake rufe masa akawun sama da ni. Babu wanda yanzu zan buɗe akawun yanzu za a rufe. Banda wannan, bana gaya muku irin barazana da kuma abubuwa da nake gani. Wannan tsakanina da kaina ne, ba fitowa nake nuna mutane ba. Ba na fitowa ina mana saboda zunzurutun an ga barazanar ba za ta yi aiki ba, a siye mu da kuɗin saboda rashin gaskiya ba zai yi aiki ba, a zo a samu a tarsa samu mu sauke bidiyo ba zai yi aiki ba, har sai ta kai ta kawo ni ne mutum na farko wanda aka rufe masa akawun guda 69 a duniyar TikToker, kuma har yanzu fuskar tana nan, muryar tana nan, magana tana nan, tana tafiya inda take tafiya. Kuma sannan ina so in gaya muku gaskiya cewa wallahi mu gaskiya mu ba wai muna yin ta saboda Nijar ba, muna yin ta saboda duk duniya ne.
Ba wai Nijar kaɗai ba, sai in yi wata, sati 2, sati 3 ma ban ka labarin Nijar ba, sai in na ga ya dace in yi magana akai sannan zan yi. Idan ina yin gwagwarmaya don wani ya so ni ne ko don in burge wasu wani ne, za ku ga bidiyo na so tari zan dinga yin shi akan abu kaza, akan abu kaza ne. To ina duba cancanta ne kuma ina duba gaskiya ne. Inda kuma ko ga mun dage muna bada bidiyoyi akai, wallahi ban san mu ba su ma san muna yi ba. Muna duba cancanta da kuma gaskiya da kuma wayar mutane hankali, shi yasa muke bidiyo akai. To shi yasa nake kira ga mutane cewa ni da kuɗi zai siye ni, wallahi tun kafin wannan yaron yayi suna da tuni kuɗi ya siye ni. Tun kafin yayi suna, a ya san ma za a san shi a Sarkin Yaƙin Baba Cani, da tuni kuɗi ya siye ni, amma bai siye ni ba. Sannan ba shi kaɗai ba, tun kafin wannan lokacin a cikin gwagwarmaya nake, har ya zo da shi yake shekara 1. Saboda haka dan kun ji mutum ya kira sunanka ya ce ai kai ma kana so, kana buƙata, ba wani abun bane. Wani buƙatar suna yake yi, wani kuma burin shi a ce ai wani abokinka ne, wani kuma ƙoƙari ya shiga gindinka ne domin ya bata maka suna. Saboda haka dan kun ga irin wani abu ba ku ji abu a bakin mu ba, ku ja baki ku shiru. Mu daban muke, muna da abokanai na gari, muna da abokanai da muka yarda da su, kuma sannan kuɗi ko wani abu bai isa ya canja mu ba. Mu cancanta ce, a cancantar mu da jajircewar mu, in kai mana kyauta wannan za mu karɓa, amma kai baka isa ka zo ka ce ga kaza, zo kai tafiyar kaza ba, babu shi. Saboda za mu bi wannan takun, da yanzu Ali Suwaga ba haka yake ba, da yanzu akawun ɗina yana nan, da yanzu arewacin Najeriya da Nijar babu wanda zai kai Ali Suwaga followers, babu. Amma saboda babu hanya ne ta kai ta kawo, gobe a rufe, jibi a rufe, gata a rufe, amma duk da haka muna nan, gaskiyar ce muke buƙata, kuma gaskiyar insha Allah za ta yi mana wando, ta mana riga, kuma ta kiyaye mu daga sharrin masu sharri. Allah.